Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Yau Asabar, yana jin babu inda zai je, don haka ya shiga ɗakin Husna. Fuskarsa a ɗaure ya ce ta je ta gyara masa ɗaki. Jikinta yana karma, ta miƙe ta bi bayansa. A karo na farko da ta shiga turakarsa, ɗakin ya haɗu babu ƙarya, sai dai kuma tarkace da rashin gyara. Don haka ta cire hijabinta tana gyara tsakaninta da Allah. Ta wanke toilet ɗin, sai ɗaukar ido yake yi. A lokacin ya sake dawowa, sai dai wannan karon ya rufe ƙofar yadda babu wanda zai iya shigowa. Tana tsaye ya ƙaraso har inda take, ya sa hannu ya zagaye ta. Nan da nan jikinta ya dinga rawa. Babu abin da suke faɗo mata a rai sai ranar da aka yi mata fyaɗe. Ta yi ƙoƙarin ture shi da ƙarfinta saboda wani irin firgici da ta shiga, amma hakan ya gagara. Fuskarta ya tallabo ya bata wani saƙo wanda ya tsarga mata tun daga ƙasan ƙafafunta har sama. Hannu ya kai kan dukiyoyin da ya jima yana son sanin yadda suke. Gaba ɗaya suka yi wani irin ajiyar zuciya. A lokacin ne kuma ake bugun ƙofa irin na mahaukata. Tana ƙoƙarin kauce kanta ya raɗa mata a kunne, "Anjima zan ƙarashe baki saƙonnin dukka, ke ma ki zama cikakkiyar mace." Ta kasa amsawa sai sunkuyar da kai ta yi. Jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Wani baƙon lamari ya shiga har zuciyarta ya zagayo ko'ina. Za ta daɗe bata mance wannan karatun ba. Leɓɓanta da suka yi taushi ta lasa. Tana son sake kasancewa da shi a irin wannan yanayi. Sai dai ya riga ya makaro, domin tuni waninsa ya mayar da ita cikakkiyar mace a cikin dokar daji. Sai dai kawai za ta yi farin ciki ne idan hakan ya sake faruwa da ita a karo na biyu cikin natsuwa, kuma a ɗakin Sunna, gidan ɗan uwanta kuma mijinta. Hawaye suka shiga gangaro mata tana gogewa. Sai da ya daidaita natsuwarsa sannan ya buɗe. Bilki ya gani tana yi masa wani irin kallo. Salima makira sai cewa ta yi, "Bilki, menene haka wai? Ki bari ya buɗe mana sai mu duba abin da za mu duba a ɗakin ko?" Bilki ta fuske kanta ta ce, "Don Allah ki daina irin wannan halin da kike yi. Ki fito ki faɗi abin da ke zuciyarki. Bai da wuta bai da aljanna. MY, yanzu da girman ka abubuwan da kake yi ya kamata kenan? Ka ji tsoron Allah. Da rana tsaka za ka shiga ɗakin yarinya da dukkaninmu sai da ka zauna ka gaya mana ba ka son ta, ba za ka taɓa son ta ba, ba ka sha'awarta, ba ta da abin da za ka kalla a wurinta ka ji sha'awarta bayan kana da kamar mu. Yarinyar da ka tabbatar mana kana son ka yi renonta ne, daga ƙarshe ka sake ta, ita yau kake rufe ƙofa da ita? Yarinyar da ka ce yaron ofis ɗinka za ka haɗa aure da ita, yau ita ce kake rawar ƙafa a kanta, ragowar wani wacce ta kawo maka kwarto har gida." MY ya ɗaga hannu cikin zuciya da baƙin cikin munanan kalaman Bilki. Da niyyar marinta ta yi saurin kaucewa, ta yi ɗakinta da sauri ta sa key. MY ya yi shiru domin tabbas duk ya faɗa wa matansa irin waɗannan kalaman a matsayinsa na munafikin mata. Kuma ya yi hakan ne don ya kwantar musu da hankali, su daina mayar da hankali wajen jefe-jefen da suke yi da kuma wahalar da ita da suke yi kullum. Sai dai a yanzu yana nadamar furta waɗannan kalamomin, domin kuwa ya faɗa cikin tarko mai wahalar fita. Husna da ta ci gaba da gyare-gyarenta, wanda a lokacin da kalaman Bilki suke fitowa, a lokacin ne ta ciro wani abu a bayan gadonsa mai tsananin rikitarwa da ɗaga hankali. Tunda take ganin masifa bata taɓa ganin irin wanda a yanzu take ciki ba. Jikinta yana karkarwa ga kalaman Bilki, kowanne yana tarwatsa ƙirjinta. Wani irin tsanar MY ta ji ya lulluɓe ta. Bata taɓa ƙyamar abu kamar yadda take jin ƙyamar MY ba. Ta sulale ƙasa tana jin ƙirjinta yana bugawa da ƙarfin gaske. Ta sa hannunta a kunnuwanta, ɗayan hannun ta danne ƙirjinta bayan ta yi jifa da abubuwan da ta ciro daga bayan gadonsa. Ba ta buƙatar yin komai da ya wuce ihu mai ƙarfin gaske, don haka ta daddage ta fasa ƙara tana sake maƙalewa a jikin bangon ɗakin. Ita kuwa Salima tuni ta yi sashenta tana jin farin ciki yana ratsa ta. MY ya koma ɗakin da sauri jin ihunta, ya san shi kenan Bilki ta rusa masa duk wani burin da ya ci akan Husna a daren yau.
Jikinsa babu ƙarfi yake ƙoƙarin ɗago ta. Shi sam bai kula da abubuwan da ke zube a gaban Husna ba. Da sauri ta miƙe cikin rashin tsoro da taurin zuciya ta ce, "Kada ka kuskura ka taɓa ni da hannunka, Mu'azzam Yusuf. Lallai ka haifu, ka burge ni, ka ci amanar wacce ta yarda da kai, wacce take gaya mana kullum kai ne farin cikinta, tunda ka kasance mai gaskiya." Ta sharce hawayen da suka yi mata kaca-kaca a fuska, tana sake kallonsa ido cikin ido. Gaba ɗaya idanunta sun rufe, tana jin da za ta ga wuƙa sai ta kashe shi, ko za ta huta ranar da za ta ga Gwaggo cikin matsala. Mu'azzam, ka fara kashe kanka tun kafin zuwan ranar da za ka kashe mahaifiyarka da ta rene ka da kulawanta. Yau Gwaggo ta so ta tafka kuskure wajen haihuwar abin da zai kashe. Ɗauke ta yayi da mari, sai ga jini ta hancinta, amma ko gezo ba ta yi ba. Shi a tunaninsa ko ta haukace ne? Ta yaya yarinya ƙarama kamar Husna za ta iya tsara kalamai irin wannan? Idan Bilki ta yi magana, don me za ta huce a kansa? Wannan marin da ka yi min ban ji zafinsa ba kamar ranar da ka keta mutuncina a dokar daji, ka ɓata min suna, ka sa kullum matanka suke zagina, suna yi min gori. Ka cuce ni uncle, ka cuce ni, ba zan yafe maka ba. Ta fashe da kuka gaba ɗaya sai ya gigice. Yana shirin sake ɗora mata tafi, idanunta suka sauka kan dalilin da ya sa Husna take aibata shi da mugayen kalaman da tun da yake ba a taɓa furta masa su ba. Ta juya da nufin ficewa daga ɗakin tana layi. Ta ji muryar Salima tana cewa, "Gwaggo, ke ce kike tafe babu wanda ya san da zuwanki?" Ba ita ba, shi kansa sai da ya shiga wani irin tashin hankali. Jiri mai ƙarfi ya nemi kwasarsa, ya dafa bango. Husna kuwa saboda gigicewa, ƙofar kawai ta zuba wa idanu. Da sauri ta wuce ban ɗakinsa ta wanke fuskarta. Gaba ɗaya ta gigice, ta fita hayyacinta. Sai da ta yi kamar za ta fice, sai kuma ta sake komowa. Shi kuwa tuni ya sa kai ya fice zuwa falon. Da gudu ta ƙanƙame ta, sai kuma ta kasa jurewa. Ta fasa kuka mai ban tausayi. Dalilin kukan nata suna da yawa, ita kaɗai ta sani, sai kuwa MY da ke zaune shiru. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da yana cikin wani hali. Gwaggo ta ɗauke ƙwallon idanunta tana bubbuga bayanta alamun lallashi. A hankali kuma sai kukan Husna ya koma ɗaure mata kai, domin da farko ta yi zaton kukan farin ciki ne, a yanzu kuma sai ta fara fahimtar akwai matsala, musamman yadda shi kansa MY ɗin ya sauya mata. Gashi Husna ta rame sosai. "Husna," ta ɗan kira sunanta a wani yanayi. Husna ta yi saurin goge hawayenta tana ƙoƙarin tsaida su, amma sun ƙi tsayawa. Ta sake sa kuka ta rungume ta tsam, tana jin kamar wani zai ƙwace mata ita. "Gwaggo, don Allah kada ki sake yin nesa da ni," ta faɗa cikin sarƙewar murya da kuka mai taɓa zuciya. Shi kansa MY jikinsa ya yi sanyi. Gwaggo ta dinga lallashinta, amma zuciyarta cike da saƙe-saƙe. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga zuwa suna gaida surukarsu. Gwaggo ta jawo hannun Husna, hakan ya sa MY shi ma ya bi bayansu, gudun kada ta gaya wa Gwaggo zancen da zai iya kashe ta. Husna ta dinga yin nan-nan da Gwaggo, tana neman inda za ta je ta ɓoye ta yi kukan da ya tsaya mata a maƙoshi, ko za ta samu nutsuwa. Amma sai Gwaggo ta dinga binta da kallo a duk inda ta sa ƙafafu. MY bai sake bin ta kan Husna ba, tunda ya tabbatar ba za ta iya tarwatsa farin cikin Gwaggo ba. Haka zalika ko ya ce zai tsaya su yi magana, ba lallai ta fahimce shi ba. Husna ce kwance a cinyar Gwaggo ta yi magana cikin sanyi. "Gwaggo, wai me ya kashe Abba ne? Na ji ana cewa kashe shi aka yi." Gwaggo ta shafi kanta ta ce, "Ba na son tunawa, Husna. Malam Yusuf ya kasance yana aiki a ƙarƙashin wani mutum mai kuɗi, shi ne direban Alhajin, don haka suka kasance masu yawan tafiye-tafiye. A shekarun baya, kafin mutuwar iyayenki, aka zo har gida aka ɗauki Malam Yusuf, kuma a ranar ya dawo gida ya gaya min ya ajiye aikinsa. Ban san dalili ba, kuma cikin damuwa ya dawo gidan. Da farko waɗanda suka ɗauke shi sun ce a biya su kuɗaɗe har miliyan 10 sannan za su sake shi. Shi ne muka sayar da komai namu, da ƙyar muka haɗa miliyan 5. Shi kansa babban mutum a lokacin karatu yake yi. Bayan mun bayar da miliyan 5 wanda babban mutum ya kai masu, don kowa ya ce ba zai je ba, kawai sai suka sake kiran mu suka ce sun kashe shi, gawansa ma suka hana mu. Ba zan taɓa yafewa mutanen nan ba.
Mun shiga wani hali na ƙuncin rayuwa da babu ga babban mutum ya yi ta ciwo ina jinyarsa. Kowa ya guje mu. Dama mahaifinki shine ƙanina, shi yakan taimaka mana, shi ma kuma daga baya ya yi hatsari shi da mahaifiyarki duk suka rasu. Mun sha wahala kafin Allah ya sa babban mutum ya samu aiki har zuwa tahowarsa Kaduna. Ita ma Salma ƙanwata ce ta haife ta, wato ƙanwar mahaifinki. Na san kin san hakan. Zumuncin yanzu ne an watsar da shi, abin sai addu'a. Husna ta sake ɗagowa tana kallon yadda Gwaggo take goge hawayenta. Ta yi shiru tana nazarin dalilin talaucin da zai sa MY ya shiga mummunan aiki. Aikin da har a gun Allah babu uzuri. A take tunaninta ya koma baya da ta tsinci bindiga a jakarsa da irin ƙaryar da ya yi wa Gwaggo. Gwaggo, menene asalin aikin uncle? Bakinta ya subuce ta yi tambayar da bata san lokacin da ta fito ba. Ma'aikacin banki ne, a can yake aiki. Me yasa kike yawan yi min tambayar nan? Gwaggo ta mayar mata da martani tare da tambaya a jere. Girgiza kai kawai ta yi, babu komai. Da daddare duk suna tare a falo ana kallon fim. A lokacin MY ya shigo hannunsa riƙe da ledoji. Falon fes Husna ta gyara, ta sanya turaren wuta. Duk da zazzaɓin da yake ji, hakan bai hana shi jin farin ciki da wannan ƙamshin da ya shaƙa ba. A gaban Gwaggo ya ajiye ledojin ya wuce ɗaki domin watsa ruwa. Gwaggo ta juyo tana kallon matan ɗaya bayan ɗaya. A cikin ku wacece ke da girki? Duk suka yi shiru, kasancewar girkin ya birkice masu, kuma shi babu ruwansa, kullum yana tare da Salimarsa. Sharaf Salima ta ce, "Ni ce Gwaggo." Ta ɗan dube ta sheƙeƙe. "To, tashi ki bi mijinki." Salima ta miƙe ta bi bayan MY. Yana nan zaune ya yi tagumi, ya zuba wa sarƙar Husna idanu. Baya manta yadda aka yi sarƙar ya zo hannunsa. Ga hijabinta wanda aka yi mata fyaɗe bayan Kabir ya tabbatar mata ba a ga hijabinta ba. Hakan nan suka kawo ta cikin mota babu hijabi, babu ɗankwali. Shi kaɗai ya san dalilin ajiye kayayyakin nan. Ya kai hijabin hancin shi ya shinshina. "MY, menene wannan kuma a hannunka?" Salima ta katse masa tunani. Ya dube ta kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Bana buƙatar kowa a kusa da ni." Ta girgiza kai. "Gwaggo ce ta tambayi wa yake da girki, na ce mata ni ce. Don haka ta turo ni, dole in zo." Bai sake magana ba, ya tattara kayan ya sauya musu wuri zuwa cikin jakarsa, ya shige banɗaki ya sakar wa kansa ruwa. Husna kuwa miƙewa ta yi, ta ce tana zuwa, ta shiga ɗaki. Ta zauna kawai tare da tagumi. Can ta fasa kuka mai ban tausayi, tana jin wutar tsanar MY yana sake ruruwa a zuciyarta. Idan har saboda talauci ya sa MY ya faɗa cikin halaka, babu wanda zai taɓa yi masa uzuri daga irin cin amanar da ya yi wa mahaifiyarsa. Ta sake fasa kuka tana cusa hijabi a cikin bakinta. Ji ta yi an dafa ta, hakan ya sa ta ɗago da jajayen idanunta a firgice. Duk a tunaninta Gwaggo ce. MY ta gani cikin jallabiyarsa, duk da bai da walwala yana nan da kyansa na Fulani. Gaba ɗaya sai ya cika mata idanu, hakan ya sa ta sunkuyar da kai. Tana son yi masa rashin kunya, amma bakinta ya yi nauyi, dole ta yi shiru. "Ki tashi, Gwaggo tana neman ki, ki goge hawayen nan." Baki a sake take kallon sa har ya juya. Da sauri ta nufi banɗaki ta wanke idanunta. Duk yadda Husna ta kai ga ɓoye damuwarta, tuni Gwaggo ta gano akwai matsala. Sai dai ta yi alƙawarin za ta bi komai a hankali har ta gane komai. A nan falon suka yi ta hira da ciye-ciye har 11n dare, sannan suka yi sallama. Kowa ya wuce makwancinsa. Dama Gwaggo a ɗakin Husna ta sauka. Ta kalli ko'ina ta ce, "Shi babban mutum ba zai gyara miki ɗakin ba ne?" Sai Husna ta ji kamar ta ce mata ba ta buƙatar kuɗin haram, sai kuma ta yi shiru. Ƙarfe 1n dare idanunsu biyu sai hira Gwaggo take yi mata. Ita kuma ta dinga daurewa tana ba ta amsa. A lokacin ta miƙe tana hamma. "Zan je in sha ruwa a falo." Gwaggo ta bi ta da kallo har ta fice. A falon ta ɗebi ruwa tana sha. Ta ji muryar MY yana magana a hankali. "Eh, kada ku damu, ku fara tafiya, ga ni nan zuwa." Ta waiwayo tana kallon sa. Bindiga ce a hannunsa yana dubawa. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi. A lokaci guda suka haɗa idanu, sai dai babu alamun razana a idonta. "Uncle, ka ji tsoron Allah," ta furta masa tare da shigewa da sauri, tana jin ƙirjinta kamar a sanya guduma.
A can ƙarshen katifar ta maƙale, tana jin zuciyarta tana suya. Husna, zo nan ki gaya min abin da ke damun ki. Tana son yin magana kuka ya ƙwace mata, ta sauko da sauri ta runguma Gwaggo tana ci gaba da kukanta. Gaba ɗaya Gwaggo take tausayi, duk irin halayyar da ta tsani mutum da su ga su nan kwance a jikin ɗanta, ɗan da ta fi so fiye da komai. Gwaggo, Uncle ne, ta furta bakinta yana kakkarwa. Me yayi? Gwaggo ta tambaya cikin razana da tashin hankali. A hankali ta janye jikinta daga na Gwaggo ta ce, Gwaggo, ba ƙarar Uncle zan kawo maki ba, amma ina roƙon ki da ki roƙe shi ya bani wayata. Ina ƙaruwa da wayar, ko da ba zai bar ni in koma makaranta ba. Gwaggo ta saki ajiyar zuciya ta sake janyo Husna jikinta, sai a lokacin hawayen fuskarta ya sauka. Husna, kin bani tsoro, kin firgita ni. A zatona babban mutum yana cutar da ke ne ko kuma yana aikata ba daidai ba. Tunda nake babu wanda ya taɓa kawo min ƙaran babban mutum, sai dai ma a zo a gode min akan aikin alkhairin da yayi. Idan saboda wannan ne, ki kwantar da hankalinki. Husna ta sa hannu ta goge hawayen fuskar Gwaggo, tana ƙara jin santa yana ratsa ta. Husna, ina son ki taimake ni, ki yi min alƙawarin wani abu. Yar Husna ta ji tsigan jikinta ya tashi. Babu abin da Gwaggo za ta nema a duniya ko menene bata yi mata ba. Don haka ta dubi fuskar Gwaggo ta ce, na yi miki alƙawarin ko menene zan yi maki, insha Allahu. Ko baki yi alfahari da kowa a cikin 'ya'ya ba, za ki yi alfahari da ni, Gwaggo. Gwaggo ta ɗan muskuta ta ce, ina son duk rintsi duk wuya, kada ki guji babban mutum, kada ki juya masa baya a duk lokacin da yake neman taimakon ki, domin kin fi kowa kusa da shi a yanzu, tunda mijinki ne. Abu mai wahala, ta tsani MY, ba ta taɓa yafe masa ba, ba za ta taɓa zama da shi a matsayin miji ba, duk kuwa daren daɗewa. Kalaman Bilki suka dake ta a lokacin da take tunawa MY abin da ya gaya musu akan aurenta. Ita kuwa me za ta ci da mutumin da ya ci amanar mahaifiyarsa? Ita wace ce da ba zai ci nata ba? Gwaggo, na yi maki alƙawari. Ta tsinci bakinta wajen furtawa Gwaggo abin da ita kanta ta sani ba zai taɓa faruwa ba. Ta tabbata a lokacin da ta karya alƙawarinta, Gwaggo ba za ta taɓa yi mata kallon maci amana ba. Sai dai kuma wani ɓangare na zuciyarta da yake ankarar da ita girman alƙawari. Haka kowannensu ya kwanta cike da saƙe-saƙe. Washe gari Gwaggo take tambayar su kwana nawa suke yi a girkin su. Bilki ta ce kwanaki bibbiyu. Hakan yasa ta sa idanu sosai har kwanakin girkin Husna ya zagayo. A lokacin Amina ta ji daɗin zuwan Gwaggo, kasancewar sun samu kulawar mijinsu da suka rasa shekaru masu yawa. Gwaggo ta dubi Husna ta ce, maza je ki gyara ɓangaren mijinki, tsaftace masa komai. Jiki a sanyaye Husna ta shiga ɗakinsa, banɗaki ta fara wankewa, sannan ta ɗauki komai ta maida a ma'adanansa. Ta goge masa takalma, ta duba ta ga sabon towel ta fitar masa, ta ɗauke wancan da yayi datti, ta cire zanin gado ta shimfiɗa wankakke. Ta share ko'ina ta goge, nan da nan ɗakin ya sauya kamanni. Turaren wuta ta sanya ta turara ko'ina, sannan ta fice zuwa falo. Da ita da masu aiki suka ƙarasa gyaran, sannan suka faɗa ɗakin girki. Ita take nuna musu abubuwan da za su yanka mata har ta gama haɗa lafiyayyen tuwon shinkafa, miyar ɗanyen kuɓewa, ya ji ganda da busasshen kifi. Su kansu kishiyoyin sai da yamunsu ya dinga tsinkewa. Tun kafin ta gama gidan ya cika da ƙamshi. Shi kuwa MY tun da ya fita gabansa ke faɗuwa, kasancewar ya san yau Husna za ta karɓi girki, kuma ya tabbata Gwaggo za ta sa idanu a kai. A gajiye ya dawo gidan, a lokacin ta gama jera komai a dining. Gwaggo ta dube ta, ta gane abin da take nufi, don haka jiki babu ƙwari ta tashi ta karɓi kayan hannunsa. Ta yi masa sannu da zuwa, zuba wa juna idanu suka yi. Nan da nan idanunta suka kawo ruwa. Ya yi saurin kaucewa tsayuwarsu, ya ƙarasa yana gaida Gwaggo. Ɗakinsa ta wuce ta tara masa ruwan wanka, ta zauna shiru tana wani dogon tunani. Har ya shigo yana duban ko'ina bata sani ba. Ji yayi wani abu mai sanyi yana kwaranya a zuciyarsa. Da yana da dama da yau ya gwada wa Husna matsayinta a wurinsa. Da sauri ya kawar da tunanin da yake yi, ya shiga ya rage kayan jikinsa. Tuni ta duƙar da kai tana Allah Allah ya shige banɗaki. Babu ɓata lokaci ya faɗa wanka, ya bar tana ta tattara kayan da ya cire. Yana fitowa ya samu wurin ya ƙara yi masa kyau da haske. Lallai tsafta abu ne mai kyau. Zai so ya kasance da Husna ita kaɗai.
Babu ko shakka za ta ɗauke masa matsayin mata ukun nan da ya tara. Har ya gama shiri kanta a ƙasa, sannan ya dube ta. "Mu je ki kai min abinci na kusa da Gwaggo zan ci." Bata tanka masa ba, ta bi bayansa. A gaban Gwaggo ya zauna, wanda ita ma tuwon take ci. Yana fara ci ya yi hamdala. Husna har ta so ta ɗara Gwaggo iya girki. Gwaggo tana kula da yadda gaba ɗaya Husna ta takura, don haka ta dinga sako ta a cikin hirarta. A hankali ta haɗa masa kan iyalan, suna samun lokacinsa har a yi ɗan hira da shi. Duk da idan Gwaggo ta yi magana ya fi ba ta amsa a kan sauran. Misalin ƙarfe 10n dare ya shigo da kayan ciye-ciye ya zube wa Gwaggo a gaba. "Gwaggo, so nake ki yi ƙiba sosai kafin ki koma." Duk suka yi dariya, ita kuwa Husna a duk lokacin da ta gan shi sai ta kafe shi da idanunta, tana al'ajabin yadda ya rufe mummunan fuskar shi ya fiddo wa mahaifiyarsa mai kyan. A duk lokacin da ta tuna Gwaggo za ta iya mutuwa muddin ta san ɗayan fuskar ɗanta, sai ta ji hawaye. Tana yi masa fatan ya shiryu kafin lokacin tonon asirinsa, don tabbas lokacin na nan zuwa. "Gwaggo, sai da safe, barci nake ji." Gwaggo ta amsa masa, ya sa kai ya wuce. Salima ta miƙe tsalam da niyyan bin sa, tunda ta san Husna ba ta zuwa kwana da shi. Har Salima ba ta da girki a gidan. "Ke Salima, zo nan." Salima ta dawo cike da sanyin gwiwa tana duban Gwaggo. "Ɗakin ki zaki shiga, ki daina shiga hurumin wasu." Duk suka dubi Salima yadda ta yi kamar ta yi kuka. Ba ƙaramin takura ta Gwaggo ta yi ba a kwanakin nan, ta yadda ba ta samun mijinta yadda ya kamata. A fusace ta shige ɗakinta ta rufe. Husna kuma ta tashi ta shiga ɗakinta. Gwaggo ta bi bayanta tana kallon ta. "Kin yi wanka?" Ta tambaye ta tana duban ta. Gyaɗa kai ta yi a sanyaye. Gwaggo ba ta bi ta kanta ba, ta jeho mata rigar bacci ta ce, "Maza ki sa, ki kuma tabbatar kin shafa humra ki wuce wurin mijinki." Ba ta da ƙarfin gwiwar yin musu da Gwaggo, dole ta aiwatar da hakan. A zuciyarta tana cewa a falo za ta kwana ko kuma ta ƙwanƙwasa wa Amina ta tura ta wurin mijin. Sai dai tana gama shiryawa Gwaggo ta rako ta har bakin ƙofar MY ta ce maza ta shiga. Jiki babu ƙwari ta shiga da sallama, Gwaggo ta juya ta koma. Yana zaune yana danna laptop ɗinsa, ya ɗago ya dube ta. Ita bata ƙaraso ba, ita kuma bata koma ba. Bai ce mata komai ba har ta gaji da tsayuwa ta yi zamanta a ƙasa a bakin ƙofar. Shi gaba ɗaya tsoronta yake ji don ta zame masa dodo.